Hakika wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Abu ne da aka yi shekara shekaru ana fatan wannan hulm ɗin ya tahaqqaq. Alhamdulillah, ya tahaqqaq. Wataƙila malamai sun gani a ranar da aka fara program ɗin nan, Malam Magabata ya sujada a nan, ya tashi mu runguma juna, muna farin ciki, muna jin daɗi. Mun daɗe muna, musamman mu da yake muna aiki a wannan gidan talabijin, muna mu'amala da malamai kullum, harkan kenan, yau ka kira wani, gobe an yi program da wani da sauransu. Kuma muna samun labaran abubuwan da ke faruwa tsakanin malamai. Ko muna tunanin cewa daga cikin manya-manyan dalilan waɗannan abubuwan shine nisansu da juna. To wace hanya za mu bi domin mu haɗa, a samu safa na zuciya, a samu kusanci, a samu daidaito, domin wannan al'amari da aka ɗauko gagarumi na da'awa a isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya dace? Subhanallah, yani ko da ba a watsa wannan shirin a gidan talabijin ba, wallahi na gode ma Allah. Burin ya cika.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Jazakallahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Lokacin da muka yi deciding cewa za mu yi wannan shirin wannan shekaran, ina Saudiya, ina ga wata guda kenan da ya wuce. Ba dare ba rana ina ɗawafi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya cika mana wannan burin. Allah kuma ya rubuta mu wannan shirin karɓuwa ƙasa da sama a wajen shi subhanahu wa ta'ala.
Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah. Cikin malamai da muka yi hira da su bayan an yi wannan shirin, muka ce, ya kake ganin wannan program ɗin? Ya ce wallahi alhamdulillah, ya gode ma Allah. Ya ce akwai wanda yake bibiyan su daga nesa. Ya ce a zuciyar shi akwai ƙaiƙayi akan abubuwan da suke yi. Ya ce da ya zo kusa da su, ya ce wallahi ya yafe musu. Ni wannan shi kaɗai wannan wallahi ya ishe ni. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ayyuki, ya sa shi kuma a mizanin kyawun ayyukanmu. Akwai maluma daban-daban da suka so su halarci wannan taron, Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su iko ba. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya ba su lafiya. Musamman Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna, wanda shine shugaban amintattu na wannan tasha mai albarka. Ya so a ce na wannan waje, amma har muka taho ba Malam Abdulwahab yana kwance a asibiti, alhamdulillah yanzu an sallame shi kuma ya ji sauƙi, bai samu halarta ba. Akwai Prof Mansur Sokoto, wanda har ya yanki tiket ɗin zuwa wannan waje, amma shi ma saboda dalilin rashin lafiya bai samu zuwa ba. Haka kuma ɗan uwa Sheikh Dr. Ibrahim Disina, wanda shi ma ya so, yana kwance ba shi lafiya ake ta wannan shirye-shiryen. Ya ce lalle insha Allah zai zo, amma da ƙarshe gab da al'amari ga cewa a jikin shi ba zai bari ya samu zuwa ba, haka shi ma ya ba da uzuri. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala baki ɗaya ya ba su lafiya. Muna godiya ta musamman ga malamanmu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kawunanku, Allah kada ya sa ku gajiya. Wannan gagarumin aiki da kuke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku gan shi ranar gobe kiyama. Allah kuma ya haɗa mu baki ɗaya aljanna. Ikhwana ala surur mutaqabilin. Haɗin kai da kuke ba mu duk lokacin da muka tashi yin wani shiri, wani program, mu gayyace ku. Mun san, wallahi mun san abubuwan da kuke yi, aikace aikacen ku. A wannan taron da muka yi, akwai wanda da yawa sun kashe huɗubobi, sun kashe karatuttuka, sun kashe meeting meeting. Akwai wanda a nan ana kiransu, za a yi babban meeting wanda ya shafi misali jihar su ko ƙasan su, amma sun tsallake, suna ganin cewa wannan maslaha ce ta al'umma, ba maganar jiha ake ba, ba maganar ƙasa ake ba, al'umma baki ɗaya na Afirka. So muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode. Kuma ƴan uwa, kamar yadda Sheikh Alƙali magana cewa an yi wasa da dariya da maluma, kuma alhamdulillah mun gode ma Allah. Yana cikin baiwa da Allah ya mana shine ya haɗa mu da malamai masu fahimta wanda suke ɗaukan mu a matsayin ƴaƴa, a matsayin jikoki ma wani lokaci. Dan iri da kuga ana yi a nan, idan muka koma studio da su Malam Abdulwahab, Imam Al-Sunna wal Jama'a, abin ma wani lokaci sai kamar ya fi haka. Saboda malam ya ɗauke mu gaba ɗaya a matsayin jikokin shi ne, ya tsokani wannan, ya ma wannan wasa da sauransu. Kuma alhamdulillahi, kowa ya san kiman kowa. Ba wanda muke ganin shi a nan ba a matsayin kaka ba. Wuce ma uba, ya an girma uba. So haka muna gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna farin ciki da duk lokacin da ake ganin mu akan kuskure. Da yawa daga cikin malamai a nan sukan kira wani lokaci, hatta typing error idan aka yi a Facebook, wani zai kira ka ya ce an yi posting kaza, kuskure ne. Wani lokaci title da ake rubuta wa malami, malami ya yi karatu a ce kaza, malami ya yi kaza, za ga akwai mistake. Wanda sukan kira su ce wannan title ɗin zai ba da wani ma'ana, zai ba da wata ma'ana, ya kamata a gyara. So muna fatan dan Allah kada a gajiya, duk inda muka yi kuskure a nusashe mu.
Wannan shi zai taimaka mana bi idhnillah ta'ala saƙon ya isa inda ake so ya isa. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakumullahu khairan.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.